Sallar asuba, manzala sai ya ce: "Man ra'a minkum ru'yal yawm?" A yau waye ya ga mafarki? Sai wannan sahabin ya ce: "Manzala, na ga mafarkin kaza, na mafarkin kaza." Annabi sai ya fassara musu. Rana ɗaya sai manzo Allah ya ce: "Waye mafarki a yau?" Sai wani sahabi ya ce: "Gani." Sai ya ce: "Ga ya mana." Manzo Allah suna zaune shi da Abubakar Siddiq. Sahabi ya ba da labari, annabi sai ya ce: "Abubakar, fassara." Abubakar ya fassara. Manzo Allah ya ce: "Asabta al-ba'da wa akhta'ta al-ba'da." Wani ɓangaren ka dace, wani ɓangaren ka kuskure. Yanzu kaga ai shi mafarkin da aka gaya masa wani gundarin abu ne da ya faru, amma Abubakar sai ya kuskure. Yana alaka da addini a mafarkin, ka gane? To kamar haka ne fa, manzo Allah bai zargi Abubakar da yayi laifi ko yayi zunubi ba. Dan me yasa ya kuskure? Saboda iya abin da zai iya kenan. Wa yaqulu Sheikh Abdurrahman Sa'idi, malamin Masal Usaimin Nasir Sa'di, yake cewa innal muta'awwilina min ahli al-qibla, su masu tawilin aya ko hadisi wadda dukkan su musulmai ne, alladhina dallu, wadda kuma suka ɓace, musulmai ne. Kai kayi tawilin ka, kai dukkan musulmai, amma kowa kuma a cikin mu yayi tawilin sa, ya kalli wata aya ya ce za mu iya ɗaukan kaza, za mu iya fahimtar kaza, amma sai suka ɓace, sai ba wanda ya dace, ba wanda ya dace. Wa akhta'u, kuma suka yi kuskure. Dukkan mun nan sai muka ce yanzu waye zai iya gaya mana me a gaban masallacin nan? Wannan sai ya ce yaro, wannan sai ya ce mota, wannan sai ya ce kaza, wannan gaba ɗaya ni na shigo ƙarshe sai na ce gaba ɗaya kun faɗi kaza ne. Wannan faɗin da kuna nan abin ƙarshe zai tsaya, ya kamata in zane ku akai? Ba ku ci zagi zanewa ba, tunda abu ne wanda ba ku san shi ba. To shi yasa yake cewa su dukkan musulmai idan suka zo garin tawili sai suka kuskure, wa aqdawu fi fahmi ma ja'a fil kitabi was sunna, kuma suka samu kuskurewa a fahimtar abin da yake cikin littafin Allah ko sunnar ma'aiki, ma imanihim bir rasul. Amma fa a lokacin da suka kuskurewa ƙoƙarin samo daidai a aya ko samo daidai da ke cikin hadisi, sai suka kuskure a lokacin fa dukkan sun imani da Allah da manzon Allah. Mun yadda? Yanzu lokacin da na muku tambaya akan addini, abu sabo ta sun ce me matsayin kaza a addini, wannan sai ce kaza, wannan sai ce kaza, kowa yana ba da fatawoyinsa, abin da ya ji ya gamsu da shi a ransa. Ai kowa a nan yana a lokacin da yake wannan magana yana mai cikakken imani da Allah da manzon Allah. Wa atiqadihim sidqahu fi kulli ma jaa ma qala, kuma suna da yaqini, sun kudire gaskiyar manzon Allah cikin duk abin da manzon Allah ya faɗa a rayuwarsa. Kowa ya yarda wannan a lokacin da suke ƙoƙarin ciro abin da yake kan wannan nassin. Wa anna ma qalahu kana haqqan, kuma kowa ya san cewa abin da fa manzon Allah ya zo da shi wannan gaskiya ne, yankan wuka. Wa yake ja? Ba wanda yake ja. Abin da yanzu muke ta rigima a kai, kai ka ce halal, ni na ce haram, wani ya ce makruhi, wani ya ce mubahi, wani ya ce sunna, wani ya ce bid'a, wani ya ce kaza ɗin nan. Da annabi na din rigiman da ta kare. Haka ne? Fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ai dai rigima ta kare. To annabin baya nan. Sai na Umar ya ce da manzon Allah yana nan, da akwai abubuwan da zan tambaye shi. Na daga cikin abin da zan tambaye shi ne gada matsayin gadan kaka a musulunci, kaka mace. Da zan tambayi manzon Allah. Amma ga ai sai dole ijtihadi aka ilhaqi, dole ijtihadi aka ilhaq, dole aka ce idan kaka namiji yana da rai, kakan babanka, ijtihadi ne, kakan babanka yana matsayin baba ne ai, aljaddu bi manzilatil abdu wattabatu millata abai Ibrahima. Idan babanka yana da rai, babanka, baban babanka, babanka bai da rai, to shi baban babanka zai zo ya gaje ka. Idan mamar babanka tana da rai, kakarka ta wajen uba ba ta da gadon ka. Amma idan kakarka mamar mamarka tana da rai, idan babu mamar, idan babu kai din babu mamarka, to kakarka za ta zo ta ci gadon yarta kenan. Kuma a nan in kakarka mamar babanka na da rai, ba ta da gado. Sai dai in ya zama in kakanka bai nan, to sai a haɗa da kakar, albarkacin kakar mamarka, sai kakarka ta wajen uwa, sai kakarka ta wajen uba, a haɗa su a ba su ɗaya bisa da a ce su yi sarba. Amma wannan kakar ta ci albarkacin wannan ne. Inda wani ta kaɗai ce ba ta da gado. Shek ta ce ba gane ba.
Inda ce baban babanka yana nan, kakarka ɗin
Inda a ce baban babanka Ah, eh, kakanka na wajen baba ba?
yana nan. Eh.
To ai
Ita kakarka ɗin mama.
Mamarka, kakar ta wajen mamarka?
Eh.
In ji mama ta bata mukulli za ta sa kaya.
Eh, wato kakanni ai biyu ne. In ta kulle ka kamu. Kakanni ai biyu ne. Yanzu kai ba kana da baba ba? Babanka yana da mamarsa da babansa. Su ne kakanninka ai. Kana da mama ai. Mamarka tana da uwa da uba. Yanzu wanda su ne kakanninka ta wajen mahaifiyarka. Da kana da kakanni guda huɗu ne, ta ɓangare guda biyu. Ta ɓangaren mahaifinka biyu, ta ɓangaren mahaifiyarka biyu. A ɓangaren namiji, kakanka na wajen babanka ne yake iya gadonka. Kakanka namiji ta wajen mamarka baya gadonka. A ɓangaren mace kuma, kakarka ta wajen mahaifiyarka ce yake gadonka. Kakarka ta wajen mahaifinka ba ta gadonka. Idan ita kaɗai ce babu wannan, wannan ba ta da gado. Amma saboda ƙarfin ɓangaren mazantaka, idan wannan tana da rai, sai wannan ta ci albarkacin wannan. Asali wannan ce mai 1/6 idan babu yatta, kenan babu mamarka. To sai a zo a ce to za ki ci 1/6, amma saboda dan babu yarki ne. To amma kuma akwai mamar kakarsa ta wajen babansa, kenan mamar babansa, da aka 1/6 za ku je ku raba. A yi ta wannan ta ci albarkacin wannan ne. Kaga wannan rigimar in ba manzon an yanzu in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, waye zai yanke wannan hukuncin kat a ce kawai ba wani ja in ja? To yasa ina wani da manzo Allah da tambaye shi gadan kaka. An gane? To shi sa malai yake cewa a waltazamu zalika wa annama qalahu kana haqqan, duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Idan kai ja game da abin da manzon Allah ya faɗa, ka fita cikin musulunci, dan ka ta aya ma yantiqu anil hawa in wa illa wahayin yuha wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah hadisan. In zaka gaskata, in ka yarda cewa wa man asdaqu min Allah hadisan wa man asdaqu min Allah qila, in ka yarda ba wanda yake Allah gaskiya zance, to a bakin manzon Allah ka samu zancen Allah. Lokacin da ka ƙaryata manzon Allah, to maganar Allah wannan ma kana so ƙaryata ta ne, dan kana so ka ce a bakin maƙaryaci aka samu. Haka ne malaminu? Allah ka tsare mu. Malai yake cewa waltazamu zalika, kuma suka riki wannan abin da ƙarfi. Malam Albani, kana fahimta? Suka riki wannan abin da ƙarfi cewa abin maganar manzo Allah ce kadai yankan wuka. Lakinnahum akhtau fi ba'd al-masail al-khabariyya, amma malai ce sun kuskure, an samu kuskurewa. In aka ce kuskure shine baka dace da daidai ba. An samu kuskure a wasu mas'aloli da suka shafi labarurruka da suka zo daga bakin manzon Allah ko daga wajen Allah. An samu kuskure wajen tani ba mun tattare shi na Qur'ani. Cikin suratul Ali Imrana Allah yake cewa yau fi ayat muhkamat ukharu mutashabihat wa ma ya'lamu ta'wilahu. Ka gani sai Allah kuma a can Allah ya ce a nan ma faradna fil kitabi min shay qad fassalna al-ayati, ayoyi mun yi bayanin su daki daki da kowa ya sani. Can kuma Allah ya ce akwai ayoyin da duk ayoyi mutashabihat ba wanda ya san fassarar su sai Allah. Wani kuma ya ce a'a, tunda Allah ya ce ma faradna qad fassalna al-ayati, babu wata ayar Qur'ani da za a ce ba a san ma'anarta ba, babu ita. Kowa yanzu yana da aya ko bai da aya? Wannan ya ce akwai ayoyin da ba za a san ma'anarsu ba sai waye sani. Wannan kuma ya ce kowace aya sai an san ma'anarta, kuma shi ma aya ya kafa hujja, wannan ma aya ya kafa hujja. Yanzu wa zaka ce wa yayi ba daidai ba tunda ya baka aya? Kana gane rikicin nan? To shi yasa malai yake cewa sun kuskure a babu masail khabariya. Akwai labarurruka da manzo Allah zai bayar wajen ɗaura abin a mizanin fahimta, sai a kuskure, sai a kuskure. Bari ba mu misali. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin nama bai yi wari ba. Ina Bukhari ƙwarai, kitab Bani Isra'il. Nama bai yi wari ba sai da Banu Isra'ilawa suka fara taskace nama. Asali Ibn Hajar a Fathul Bari ya dogon magana, ya ce Allah ya wa Banu Isra'ilawa as-salwa. An gane? Wa anzalna alaikumul manna was-salwa. An sauka muku darba da kuma ƴan shila. Allah ya ce ku ci amma sai dai kar ku ajiye. Za su dinga ta yawo duk lokacin da kuke buƙata, kawai za su sako daga wasu tsayin a gashe ku ci. Allah ya ce amma kar ku ajiye, kar ku ajiye. Dokar Allah kenan fa. Yanzu ne ma zan ci, an jima ne ma zan ci, ajiyewa ma ba wahala ba ne. To amma ai Banu Isra'ila aka ce maka ai Iyayen taurin kai. To sai suka ajiye, sai suka taskace wannan naman asalwa ɗin, ɗan shilan, sai suka taskace suka ajiye. Da suka ajiye, manzo Allah ya ce daga lokacin nama ya fara ɓaci. Mahadatul mar'a, mace ba ta jini da. Duk wata mace, manzo Allah ya ce, da ta rudi mijinta, to ta kwaikwayi Hawwa ce, Hawwa'u ce mata na ita fara rudan namiji. Lokacin da Iblis yake cewa kula min hadhihi shajara, ku ci wannan itaciyar mana. Ma nahakuma rabbukum an hadhihi shajara illa an takuna malakain aw takuna min al-khalidin. Wa qasamahuma innakuma la minan nasi fadallahuma bi gurur. Malamai suka ce akwai ya biyo ta ɓangaren matan ne. Mata dinga ziga shi, ta dinga ziga shi har ya je ya ci. Wannan fassarar naman, wasu sai suka kalli hadisin gaba ɗaya suka ce hadisin a rushe yake, kuma hadisin ingantacce na cikin Bukhari. Wani kuma ya ce a'a, abin da ake nufi da naman kaza. Wani ya ce a'a, to yanzu idan sai lokacin yanzu kenan aka fara al'ada, to kuma da mata me suke yi? Mata annabawa kenan ba ta al'ada da farko kenan, an gano sannan kuwa? Kaga gashi nan hadisi ne karar, amma wajen misali bari in ƙara ban wani misalin daban wanda za ku fi ganewa. Manzo Allah ya ce a cikin ranar Juma'a ko wani lokaci da in ka dace kana roƙon Allah, Allah sai ya biya ma buƙata. Kan wannan fassara 36 aka yi, kuma kowa yana ganin ya dace. Labari manzo Allah ya bayar ba kan wani abu. Manzo Allah ya bayar labarin wani abu da zai faru a ƙarshen zamani. An gane? Ƙarshen zamani. Sai ga kowa da irin inda focus. Yanzu misali da manzo Allah hadisi cikin Sahih Bukhari, yana cikin Muslim. Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce a ƙarshen duniya za a samu wani dutse wadda zai dinga wa mutane aman amfanin man fetur, crude oil kenan. Ka gane sana? Wasu da suka kalli hadisin kawai haka suka ce hadisin rusasshe ne. Wasu kuma suka tashi wannan abin da manzo Allah yake faɗan zai fita, fassara daban da an yi kusan 10 wani abu. Wasu ce a man fetur, wasu ce a crude oil, wasu ce a baƙin mai ne, wasu ce a kaza ne, wasu ce a volcanic ne, wasu ce a kowa da abin da yake faɗa. Yanzu ba manzo Allah ne ba da labarin abu ba? Yanzu kaga garin nemo fassarar sa tawila da yawa sun yawa kuma su yawa ba. To shine abin da Malik yake faɗa cewa fi ba'd masail khabariyya, manzo Allah zai ba da labari wajen tabbatar da shi wannan labarin sai ya zama kowa fahimtar sa daban. Au al'amaliya, ko kuma manzo Allah ya ba da labarin wani abu na ibada, shine amal, ai aiki, wani abu na aiki. To sai ka samu kowa inda fahimtar shi za ta je, shi za ta je ta daban. Fa haula'i qad dalla alkitabu was sunna. Malai ce su wa'annan littafin Allah Qur'ani da sunnar ma'aiki sun yi nuni ala adami khurujihim min ad-din. Sai dai ya ce Qur'ani da hadisan manzo sun tabbatar da ba su fita addini ba, suna nan cikin musuluncin su. Duk da garin fassara maganar manzo sun kuskure, abin da suka yi ma kamar za ka ga wani zama wani arnanci arnanci, suna nan cikin musulunci. Da in mutum ya san in yayi abin a yadda yayi shi nan zai fita a musulunci ko kafirci zai, ai ba zai yi ba. Wa adamul hukmu lahum bi ahkamil kafirin, kuma musulunci ya hukunta bai kamata a ba su hukunci irin na kafirai ba. Wa ajma'a as-sahabati radiyallahu anhum, sahabbai gaba ɗaya sun ijma'i, wattabi'un da mabiyansu, wa man ba'dihim, da wanda suka biyo bayan tabi'ai, min a'immatis salaf ala dhalik, da cikin magabata na ƙwarai cewa wanda ya kuskure wajen a tantance mas'ala khabariya ko amaliya a babin addini, manzo Allah ya bayar labarin wani abu wajen ya gano fassarar abin ya kuskure, wajen ko kuma manzo Allah ya faɗo wani abu na ibada wajen a gano abin da aka kuskure, duk malamai sun ce mutumin da ya kuskure bai fita musulunci ba. Na shida, wa qad ta'aqaba Shaukani ibaratu sahibul kitab al-Azhar. Imam Shaukani yayi magana a bigiran maganar da sahibu kitab al-Azhar yayi cewa allati qala fiha, wanda shi sahibul Azhar yake cewa wal murtaddu bi ayi wajhin kafara. Shi ya ce duk wani mutumin da yayi wani abu na ridda, magana ce kai wadda take nuna cewa ka kuskure, ka faɗi kalmar da tana da alaƙa da kafirci, ka faɗi kalmar kafirci da ka yi ridda, in ka ridda ka fita musulunci gaba ɗaya, ko da a masail ijtihadiyya, a masail ta'wiliyya ne, in dai ka kuskure layin da ka ɗauka layi ne na kafirci, to ka fita a musulunci. Shi a fahimtar sa. Ka gaya mu wanda zai fita a wannan rigimar, kowa ma arni ne fa. Waye a nan bai tawili? Kowa, da duk malaman duniya arna ne. Me yasa? Za ka ga malami an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza kaza, sai ya ce wa nahtasibu anna kaza hadasa lizalika fa'al Nabi sallallahu alaihi wasallam kaza.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce misali yayi kaza, sai wani to muna zaton misali a ce hadisai sun ci karo, sai a ce eh muna zaton ha kaza ne ya faru da manzon Allah, shi yasa abu kaza, shi yasa manzon Allah yayi abu kaza. Kun gane wasan nan? Abu kaza ne ya faru da manzon Allah, shi yasa manzon Allah yayi abu kaza. In yanzu kai malami da kake tawilin wannan hadisai guda da suka ci karo dan kasi karo din duk sun inganta, kace ana tsammanin annabi kaza ne ya faru sai yayi kaza, in annabi bai yi hakan ba fa wa kawa ƙarya? Manzo Allah ya ce wanda ya mun ƙarya tare mazan shi a ina? Kuma da sanin ka kai wannan zatan yanzu ne ba kafirci ba ne? To yanzu ke da sai aka leka ce ma ne? Ko kuna gane karatun nan? Faqala sai ce arada al-musannif idkhal al-kuffar at-ta'wil. Shi yasa Shaukani yake cewa, kaga dai magana Shaukani yake cewa su wayannan, shi wannan Misabul Azhar, littafin Azhar, ya so idkhal kuffar at-ta'wil, ya so ya shigar da mutumin da garin yin tawili zilliya tsautsayi na wani abu na kafirci ya kama shi, garin ya fassara aya ko hadisi ya zama kalmar da ta fito wajen fassara aya ko na hadisi ya zama kalma ce da akwai kafirci cikin ta. Istilahan malice wannan a tsarin sa, istilahin sa, a maganar sa kenan, ya faɗi maganar da take nuna cewa mutanen nan abin da suka faɗa a wajen babin nan bayani akan aya ko hadisi sun faɗi wani abin da yana alaƙa da kafirci fi musamman ridda, da aka sai ɗauki a istilahin sai ɗauki wannan abu a matsayin ridda. Ya mutum ya yi tawili ya kuskure aka ce masa ya ridda. Kaga wannan istilahin sa ne shi na cewa wanda yayi tawili ya kuskure yayi me ridda. Ba wanda ya faɗi wannan a cikin magabata. Wa hadhihi zillati qadamin, ku ga maganar Shaukani fa, ya ce zillati qadamin, wannan zamewan kafa ne kenan. Ina eh zamewan kafa ne, kuskure ne. Shi ma faɗin haka ne, kuskure ne. Yuqalu indaha, a wajenta ana cewa yuqalu indaha lil yadaini walil fammi. A zamewar kafa ana iya cewa kafa ka ta zame, ana iya cewa alƙalami ya ƙwace, ana iya cewa garin magana bakina ya ƙwace. Ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa mutumin da ya zauna a ƙarƙashin itaciya, raƙuminsa ya gudu da abincinsa, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Uthaymin da yake sharhin hadisin a cikin Shari'a da Salihin sai yake cewa man zalla famuhu fa akhta fi kalamihi, wanda bakinsa ya ƙwace sai ya kuskure a bakinsa, fa dallaka zawjatahu aw ataqa abdahu aw takallama bi kalimati kufrin fa innahu la yu'akhadhu alaiha. Wanda bakinsa ya ƙwace, kawai muna magana da wasa da wasa kawai suka ce kana suka faɗi cewa ke sake min na sake miki girki naki faje ki kama, sai ka ce wancan na sake ki fa. Kana so ka ce na sake miki girkin je kenan, kana dan taya ta misali tuka tuwo dan wani kada miya so, eh kana so ka ce na sake miki girkin, sai ka ce na sake ki. Yanzu wannan na sake kin bakinka ne kwaci ai. Kun gama dan goye goyen ku kawai sai magana saki ya biyo baya kuma. A akwai rigima ai. To wannan suka ce ah subhanallah subhanallah, a garin ya kai yadda nake son matan nan ta me yasa baki zaka yi haka? Ba wani kuka da za ta yi, wannan ba saki ba ne ai, ba wasa kai ba ai, kuskure ne. Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Ko kana magana sai kai kalmar kafirci, kamar shi wancan bawan kaga ai kalmar kafirci yayi saboda tsananin farin ciki ce Allah kai ne bawana, Allah ni ne Ubangijinka. Ka gani? To sai yake cewa da haka duk lokacin da akwai ana akan samu zillewa kafa, malamai su ce wannan abin da ake sabaqatul qalam kina alƙalami ne kwaci. Zai yiwu akwai abin da kake so ka faɗa daban, zaka wani abu daban. Ai ba haka nake nufi ba, haka nake nufi. Ai ni ma ina magana kan min gyara ai. Sai in ce kaza, ce a ba haka ba haka, sai in gyara ko. To wannan sai a ce kwaci. Ai ba wanda zai kalle ni ya ce dan na ce kaza ku kun san ba haka nake nufi ba, ko ba ku gyara ba ku ɗauke ni da cewa abin na faɗan haka nake nufi. Ai ba wanda yake mutum irin wannan fahimtar. To yasa ma da yake cewa shi maganar da shi Sahibul Azhar yayi kwacewan alƙalami ne ko kuma kwacewar hannu da malamai suke faɗa ko kwacewar baki. Wa atharatul la tuqalu, kuma sannan wani athara, wani gurbi ne wanda bai kamata a ke magana akan mutum dan yayi ba. Wa hafwatin la tughtafar, kuma sannan wani abu da yake fita a bakin mutum Wadda ba a yafe masa. Yanzu shi wannan maganar shi mai Sahibul Azhar ne, cewa irin in dai muka ɗauki haka, irin wannan ƙwacewar bakin da za ta faru mutum wani gurbi ne kenan wadda ba a kama mutum da shi. Shi amma a maganarsa shi mai Sahibul Azhar yana ganin cewa duk wannan abin da kai na garin tawili ka kuskure kana laifinsa. An gane? To yasa yanzu shi Shaukani yake cewa wa hafwatul la tukfar. In muka ɗauki magana sai mu ce kenan fa ƙwacewar baki da ba za a gafarta mutum ba. Walau saha haza, inda a ce yanzu abin da shi yake nufi na idan bakina ya ƙwace ba za a yafe mun ba, gurbi na ba za a dina kallon sa ba, laifi na da na kuskure ba zan samu afuwarsa ba, inda wannan ya inganta a yadda shi ya faɗa, lakana galibu man ala zaharil basitatu min almuslimina murtaddin. Da dukkan mutane ya ka albasita daga cikin sunayen shimfiɗar duniya. An gane? Albasita, albasit, shimfiɗar duniya. Da aka to kenan da dukkan wanda ala zahar albasita suke kan shimfiɗar duniya min almuslimin, cikin musulmai, sun yi ridda. Babu wani malamin da a tarihin rayuwarsa ƙarshe dai wanda zaka ce yan kam da kam zahiriya ba. Haka ne? Ibn Hazmin da kansa zai yi fada da kiyasi, zai yi fada da ijma'i ma, a ya yarda da ijma'i wa man shaqi rasul, zai yi fada da kiyasi, zai yi fada da kaza, amma da kanshi sai ka ji wani lokaci ya ɗauko nassi sai ya ce wa fi hadha nassu, a cikin wannan nassin yufhamu kaza, yufhamu kaza, yufhamu kaza, yufhamu kaza. In yanzu abubuwan da yake faɗa a ciki ba wanda annabi yake nufi, kuma shi me yayi? Kun gane sannan? To shi sama maliki cewa da duk duniya kowa ma dan ridda ne, kowa ma ya ridda, ba wanda bai ridda ba. Li'anna hal madahib al arba'a, malik, saboda Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad, ash'ariyyan wa maturidiyya, ash'ariyawa da maturidiyya. A da gaba ɗaya farkon abin da aka fara samun ƙungiyar musulunci biyu ne, ash'ariya na Al-Hasan al-Ash'ari da kuma maturidiyya. Ash'ariya su ne suka rikide suka koma siffatiya, su ne ƙoƙarin a jingina Allah sifa da ta dace da shi. Daga nan kuma sai suka aka rikide sai aka koma ahlus sunna. Da babu ahlus sunna. Ka gane zannan? Yau da aka yi cewa ash'ariya wa maturidiyya wa hum yakfuruna mu'tazila. Su wance su ne ɓangaren ahlus sunna a da, suna kafirtar da mu'tazila wa man taba'ahum, da duk wanda ya bi mu'tazila akan tunani irin na mu'tazilawa. To shikenan, an kalli mu'tazila an ce musu arna ba, wal mu'tazila su kansu mu'tazilawa kuma yukaffirun, su ma suna kafirtar da ahlus sunna, kowa ma arne ne. Su mu'tazila sun ce ba za ka jingina wa Allah duk sifar da ko Allah ya faɗa inda ɗan adam yana da shi ba, sai dai kai tawilinta. Yadullahi fawqa aydihim, baka isa ka ce hannun Allah yana kan hannunsu ba, sai dai ka ce rahmatullahi fawqa aydihim, ridallahi fawqa aydihim. Kun gane sannan? Yawwa, wuta za ta yi kuka, ta yi kuka, hal min mazid, hal min mazid, Allah zai ɗauko kafarsa ya daura, sai ka ce ba za ka ce kafar Allah ba, sai dai ka ce kalamullah, kun fa yakun din shi kaza. Suka dinga tawili. Da Allah yake cewa muna kallon ka da idanuwanmu, sai suka ce ba za ka ce idan Allah ba, sai dai ka ce ilmullah, ilimin Allah. Idan ka jingina wa Allah sifa da ɗan adam yana da shi, in ka jingina Allah sifar da ɗan adam yana da shi a wajen abin da mu'tazila, ka zama arni. Me yasa? Ai suna da aya, Allah ya ce laisa kamithlihi, kai kuma gashi ka ce hannu, yadun, yadun, ka ce Allah yana da hannu, kai wa Allah misal, sai su kafta musulunci. Su kuma malaman ahlus sunna suka ce ha, to yaran nan fa gaba ɗaya, wa allama adam al asma'a, Allah ya fi kowa sanin kowane yare. To yanzu Allah kake so ka wa gyaran yare kenan? Sai ahlus sunna suka ce yanzu ka kalli karmar da Allah ya amfani da ita a Qur'ani, ka ce yadullahi, Allah ai yana, ka ce yadullahi rahmatullah, to akwai da Allah ya ce wa rahmati din kuma. Kafa Allah sanin rahaman ne ya sa hannu a nan? Kaga yubadduna kalam Allah, an jikinta Allah. Sai ahlus sunna suka ce kun zama arna saboda kun kore wa Allah siffar da Allah ya faɗa da kanshi, manzo Allah ya faɗa game da Allah. Kun guda hadarin? Kowa ya ce kowa arne saboda ayan me? Ayan Qur'ani, wannan laysa kamithlihi shay. Wancan Allah ya faɗa da kanshi, ya zaka Allah gyara?
To yasa malai yake cewa wannan ya arnantar da wannan, wannan ya arnantar da wannan. Kowa kuma tawile ko ba tawile ba? A'a. To wanda ke ne duniya wa ya tsira? Kenan kuma arni ne. Shi yasa malai yake cewa kullu zalika nazghatun min nazghati shaytan. Wannan duka na daga cikin yafita cikin yafitar shaytan. Kenan shaytan ne yake so ya samu mutane ya bauɗar da su kawai, bauɗarwa cikin bauɗarwar shaytan. Arajim wa nabdatin min nabdati ta'abi at-ta'assub. Malici wani kaso ne cikin kasan makalkalewa abu kace in ba shi ba to sai dai a fasa kowa ya rasa, koda ku ba daidai ba ne. Albalik wanda ya kai makura, wa ta'assuful azim da kuma ta'assufanci na riƙe abu wanda yake da girma. Ba mu ta zire yadda zaka yi da shi ba za ka taba gamsar da shi cewa akwai sifar da ɗan adam yana da shi, Allah ya ce yana da shi, waye yadda baka isa ba wallahi. Shi kuma Ahlus sunna baka isa ka ce ga Allah ya faɗa ba annabi ya faɗa ka ce a jirkita abin. Ahlus sunna ce ba za a jirkita ba. To yanzu kenan maliki ce ai da ka ga kula dukan su maliki ce at-ta'assuf wa ta'assub ne. Me ya kamata a yi? To sai a ce a zo a zauna, sai ku ɗauko karatukan baya, sai a zo a zauna. Hatu burhanakum in kuntum hatu nati burhana in kunna sadiqin. Sai a zo a zauna a daddale a daddale, in dai gaskiya ake nema, kowa ya zo da kyakkyawar zuciya, Allah ba zai bari a tashi a wajen ba sai ya nuna gaskiya. La tajtami ummati ala dalala. Wa laqad awdahna hadha fi mu'allifatina bima la yabqa ba'dahu raibun limurtab. Bai ce akwai littafin sai da rubuta kan wannan mas'alar, babu wani abu da mutum zai samu kokonto inda ya karanta ta sosai. Sai mu tashi a dabidin rabi wal shin ba. Al-ma'asiyatu la takhruj sahibaha min ad-din ma lam yastahillaha. Nan kuma duk zunubin mutum, duk zunubin sa. Na sha baku labarin wakilin shaidan ai, wanda ya ce shi duk duniya kowane zunubi yana yi. Aka ce luwaɗi ya ce yana yi, aka ce zina ya ce, aka ce ya ce komai ya ce, in dai ka san suna abin sabon Allah.